A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Zan karanta a gurguje ne saboda minti 10 kawai nake da shi. So zan karanta a taƙaice ne tarihin rayuwar Sayyid Qutb da kuma tunaninsa. So za mu fara da aihuwar shi ne da farkon rayuwarsa. A Shahid Sayyid Qutb, wanda har yanzu bayan shekara 30 da shahadarsa yake kasancewa mafi tasiri a cikin masu bayyana manufofin Asahawa. Wato Asahawa ɗin shi anan yana nufin farfado da addinin Musulunci kenan a duniya ta Musulunci. Ya fara rayuwa ne a cikin ƙauyen Musha kusa da Asyut a yankin gabas na Masar. An haife shi a shekara ta 1906 ga uba mai addini da ilimi. Shi ne babban ɗan cikin 'ya'ya biyar, kuma daga baya ɗan uwansa Muhammad Kutub ya shahara sosai a matsayin marubuci kuma mai kira zuwa ga addini, wato da'i ne shi. Ƙanwarsa Amina da Hamida sun sami nasara a matsayin mambobin Ikhwanul Muslimin, wato Muslim Brotherhood kenan. Sai tun yana yaro Sayyid Qutb ya nuna ƙauna ga neman ilimi. Ya haddace Alƙur'ani yana shekara 10 a makarantar firamare a garinsu. Bayan shekaru 3 iyayensa sun koma Helwan, inda hakan ya ba shi damar shiga makarantar Darul Ulum a Cairo, wacce ita ce cibiyar horar da malamai mafi daraja a Masar. Ya shiga Darul Ulum ne a shekara ta 1929. Sai ayyuka da rubuce-rubucensa na farko. Bayan kammala karatunsa a 1933, an tura Sayyid Qutb koyarwa a Darul Ulum, sannan daga baya ya shiga ma'aikatar ilimi ta Masar. A wannan shekara ta 1933 ne kuma ya fara rubuce-rubuce masu yawa da nau'o'i daban-daban. Littafinsa na farko shine Muhimmat al-Sha'ir fil Hayat, wato aikin mawaƙi da a rayuwa. Ya shafe kusan shekaru 10 yana rubuce-rubuce kan adabi da ilmantarwa, ciki har da waƙoƙi, littattafan tarihin kansa, rubuce-rubucen adabi da kuma labarai kan matsalolin soyayya da aure. Daga baya ya nisanta kansa daga wasu daga cikin waɗannan rubuce-rubucen na farko da ya yi. Sai ra'ayoyinsa kan Amurka. A shekara ta 1948 an tura Sayyid Qutb Amurka don karatu, duk da cewa ya yaba da wasu nasarorin Amurka a ɓangarori kamar a kayayyaki, sorry, duk da cewa ya yaba da nasarorin Amurka a ɓangarori kamar samar da kayayyaki da tsare-tsaren zamantakewa, ya bayyana damuwarsa game da ɗabi'ar ƙasar, kamar son zuciya ga abin duniya, wariyar launin fata da kuma rashin kunya a zamantakewa. Ya kammala digirinsa na biyu a fannin ilimi daga Jami'ar Northern Colorado, amma ya ƙi ci gaba da karatu don samun digiri na uku saboda rashin jin daɗi da yanayin rayuwa a Amurka. Ya dawo Masar a shekara ta 1951. Sai komawarsa Masar da shigarsa Ikhwan. Bayan dawowarsa, Sayyid Qutb ya shiga Ikhwanul Muslimin, wato Muslim Brotherhood kenan, a 1951, inda ya zama edita na mujallar Al-Ikhwanul Muslimin. Ya yi ƙoƙari sosai don ganin an kafa dokokin shari'a a Masar, lamarin da ya sa ya shiga takun saƙa da gwamnatin ƙasar. Sai tsarewa da azabtarwa. A shekara ta 1954, to sai zargin gwamnatin Masar ga Sayyid Qutb. Sayyid Qutb ya fuskanci zarge-zarge na yi wa gwamnati zagon ƙasa, ta'addanci da kuma tayar da zaune tsaye. Wannan ya faru ne bisa zargin cewa a shekarar ta 1959 Murshid Al-Hudaibi ya damƙa masa alhakin tsara Ikhwan a cikin kurkukun Masar. Wannan ƙungiya, wacce ake kira da Tanzim, an ce tana da alaƙa da wasu rukunoni da ke nazarin wasiƙun Sayyid Qutb daga kurkuku, kuma ana zaton suna shirye-shiryen kifar da gwamnatin Masar da ƙarfin tuwo. Duk da haka, ba a gabatar da wata hujja a kotu da ke nuna cewa Sayyid Qutb ko wata ƙungiya da ke da alaƙa da shi tana shirin yin tawaye ga abin da makamai ba. So bari mu je yanke hukuncinsa. A kan zargin tayar da zaune tsaye, an mayar da hankali sosai ga littafin Milestone na Sayyid Qutb, wanda aka ce yana ƙunshe da saƙonni masu ƙarfafa motsi na juyin juya hali. Wannan littafin ya kasance babban abin damuwa ga gwamnatin Masar. Sai shahadarsa. A shekarar 1966 an sami Sayyid Qutb da laifin shirya ƙungiyar da ta saɓa wa gwamnati. Duk da haka, tunaninsa sun zama tushen farfaɗo da musulunci da manufofin jihadi a duniya ta musulunci. Littafinsa Milestone ya ci gaba da kasancewa wani ginshiƙi mai ƙarfi ga masu kira zuwa ga mulkin shari'a a duniya baki ɗaya. A ranar 20 ga watan Agusta a 1966 an shahadantar da Sayyid Qutb ta hanyar rataye shi tare da wasu abokansa guda biyu, wato Muhammad Yusuf Awash da Abdul Fattah Ismail. A lokacin da za a rataye shi, Sayyid Qutb ya ce, "Na san inda kuke kai ni. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin mafarki ya faɗa min game da wannan rana." So kotu ta yanke hukunci ga Sayyid Qutb, wato a shahadantar da shi tare da rataye shi tare da wasu mambobi manya-manya na Ikhwanul Muslimin, ciki har da Alhudaibi. Lokacin da aka yanke masa hukuncin, Sayyid Qutb ya ce, "Alhamdulillah, na yi jihadi tsawon shekaru 15 har sai da na sami wannan shahada." So a taƙaice kenan, gaskiya yana da ɗan yawa, amma dai na gugutsire shi ne saboda ba lokaci. So to
Ai ba gama ba. Ina littafin fa?
So Yanzu a taƙaice, babi na farko. So babi na farko an yi mishi take da tsararren ƙarni na Alƙur'ani daga Milestone na Sayyid Qutb. Sayyid Qutb ya bayyana cewa sahabban Annabi Muhammad su ne ƙarni mafi kima da ya taɓa samuwa a tarihin musulunci. Wannan ƙarni ya bambanta saboda sun karɓi tarbiyyarsu kai tsaye daga Alƙur'ani, wanda ya kasance tushen jagorancinsu kawai, ba tare da cuɗawa da wasu al'adu ko falsafar waje ba. Sun zo ga Alƙur'ani ne saboda samun ilimi kawai. Ok, wato ba sun zo ga Ƙur'ani domin samun ilimi ne kawai ba, amma don samun umarni kai tsaye na aikatawa. Wato sun zo domin su samu umarni kai tsaye domin su aikata. Sayyid Qutb ya ce dalilin da ya sa ba a sake samun irin wannan ƙarni ba shine saboda al'adu da ilimin waje sun shiga cikin fahimtar musulunci a ƙarnoni masu zuwa. Saɓanin sahabbai waɗanda suka ɗauki Alƙur'ani don su gyara rayuwarsu kuma su aiwatar da abin da suka koya nan take. Daga baya wasu sun fara kallonsa a matsayin wani abu na ilimi ko nishaɗi. Hakanan sahabban sun katse kansu gaba ɗaya daga jahiliya, wato jahilci da rashin sanin dokokin Allah. Shigar musulunci ya zama sabon farawa ga rayuwarsu, wanda ya sa suka bar duk wani tunani, ɗabi'u da tsarin al'adu na jahiliya. Sayyid Qutb ya kwatanta wannan da halin da musulunci ke ciki a yau, inda jahiliya ta haɗu cikin al'adun jama'a, tunani Da kuma fahimtar Musulunci. Sayyid Qutb ya kira al'umma da su koma ga Alƙur'ani a matsayin tushen jagora.
So shi summary ni da na rubuta nan, na rubuta na ce chapter 1, Unique Quranic Generation, shine chapter 1 ɗin. Shi ya yi magana ne akan abubuwa uku wanda ya bambanta wannan abin da ya ce ma Quranic generation, shine generation ɗin Manzan Allah sallallahu alaihi da sahabban shi da kuma waɗanda suka zo daga baya. Ya ce abu uku ne. Na farko shine sun samu iliminsu kawai daga Alkur'ani ne. Ya ce dan Alkur'ani da Manzan Allah abu guda ɗaya ne, da haka ba za a ce Alkur'ani da kuma Manzan Allah ba. Shi Manzan Allah yana bayanin Alkur'ani ne. Ya ce har ma ya bada misali, ya ce Manzan Allah Alkur'ani ne mai tafiya da ƙafa. Don haka sun samu tarbiyyansu ne tsantsa daga Alkur'ani. Amma waɗanda suka zo daga baya sun cakuɗa da wasu abubuwa. Ya ce har tafsirin Alkur'ani ma za ka ga ana fassara shi da abubuwa wanda yake ba ko sun samo ne daga al'adun wasu wanda kuma su ba su ma san Allah ba, ko kuma sun samo ne daga wasu abubuwa, sannan sai ya sa mutum ba zai gane ya saƙon yake tun farko ba. To abu na ɗaya na farko ke. Na biyu, ya ce suna zuwa ga Alkur'ani ne a matsayin kamar yadda soja a fagen fama yake zuwa ga Alkur'ani don ya gane ina ne aka sa bomb a nan. Ya ce ana ce ma abun today's bulletin. Ba sojan da zai fara in suna fagen fama, ba so, kwamanda zai yadda ya yi motsi da sojojin shi sai ya karanta wannan bulletin ɗin. Don a ciki ne ake faɗa, za a ce daidai waje kaza an yi muku kwanton ɓauna, daidai waje kaza an dasa bomb, da haka akwai mines a wajen, ku yi hattara, in kun je za ku taka zai tashi, daidai waje kaza. Ya ce to haka suke yi da Alkur'ani, suna zuwa ne a matsayin su samu shiriya daga wajen Alkur'ani, su ji mai Allah Ta'ala ya ce su aikata, kuma su ji menene. Har ma ya bada misali cewa abu a cikin wayanda suka gabace mu, cikin sahabban Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi, akwai wanda da yana Darun Nadwa, sai ya je tambi Manzon Allah, ya ce da kafin musulunta ina Darun Nadwa. Darun Nadwa shine kamar majalisa na mushrikai a lokacin, a nan ake zama manya su faɗi me za a yi a ƙasan. Ya ce to yanzu me zan yi? Sai ce ka yi abin da ka ga ina yi. Da amma yanzu musulmin baya sai ya zama cewa ko da sun ce sun yi imani, kamar maganan da muka yi a tafsir, a wannan bayanin da na yi kai ba tafsir ba ne. Sai ya zama daga baya sai ya zama sun ce sun imani amma aikinsu bai dace da imanin ba, wani abu daban suke yi. Shi yasa kuma azzalumai ma ba su damu da su ba, kafirai ma ba su damu da su ba, tunda dai kana faɗa ne baka aikata, ko kana tarawa kana la ilaha illallah, to baka aikatawa, ina amfani shi? Kaga sila ma kamar yadda malam ya sha gaya mana, in an ci sa'a ma sai a baka sadaka, a ci almajiri bara, ba wanda zai damu. Ko ka je yanzu, ko ka je Aso Rock yanzu, ka iya shiga ciki ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulun, to kila ba a baka sadaka, ba wanda ya san me kake cewa. Dalili kana cewa la ilaha illallah, in ka ga waye za ka ce sai ka yi, ko ba haka ba, ranka ya daɗe. To kaga ina zai damu? Ba wai batun wai bai gane yaren ba, a'a, wato aikinka ya saba ma abin da kake cewa, da haka bai dame su ba. Ko White House ka je yanzu ka ce la ilaha illallah Muhammadu, ba za su damu da kai ba, because dama ka ce la ilaha illallah, an ka ga Biden ko Trump za ka ce ranku ya daɗe, abin da suka ci shi kake yi, to ina amfani shi? To kun ga wannan kenan. Sannan kuma abu na uku shine cewa da zaran sun yi imani suna yankewa daga jahiliya. Menene jahiliya? Jahiliya shine rashin shirya daga wajen Allah. Duk wani abu wanda yake da sun kasance suna yi, yanzu suna jin tsoron su aikata, sai sun tambayi Manzo Allah sallallahu alaihi, yanzu me zamu yi? Kamar wannan misalin da na bayar, ba wai mutum yana cewa shi musulmi ne sai ya ci gaba da abin da ya yanzu za su rika kallon rayuwansu na da a matsayin abun tsoro, don yanzu suna jin tsoro komai da suke yi da yanzu sai sun ji hukuncin Allah a kai sannan za su aikata. Kamar yadda aka ce bai halatta ga mumini ya yi wani abu ba sai ya san hukuncin Allah a kai. To su haka suka kasance. Amma musulmin baya fa, sai mutum ya ce shi musulmi ne kuma rayuwan shi bai dace da wannan ba, wani abu daban yake yi, ba musuluncin ba.
Kamar yadda yanzu mu mun ce mu musulmi ne ko? Ƙasar nan gashi nan musulmi sun fi yawa a ƙasar nan. Amma da Alkur'ani muke tafiyar da rayuwarmu, da wani abu daban ake tafiyar mana da rayuwarmu? Kuma za ka ga wani musulmi ma sai ya maka gardama ya ce ai dama ba yadda aka iya. Ko ya ce ai akwai musulmi, akwai kiristoci, akwai ya haka, ya kai musulmi za ka ce addini ne zai tafiyar da rayuwanka? Shi wai kuma shi musulmi ne. Kuma amma irin aikin shi ba ɗaya da wanda ba musulmi ba, amma wai shi aljanna zai shiga. To kun ga abin da ya bambanta. Shi duk wannan bayani yana yi ne cewa don haka dole kai idan ka ce ka yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dole ka yanke daga jahiliya. Ya ce yankewa daga jahiliya ba yana nufin ba za ka yi rayu a cikin al'umman ba ne, ba za ka yi sayar da sayarwa. Ya ce wannan sayar da sayarwa da wani wasu hurdodi na zamantakewa, wannan ya ba yadda ka iya. Amma duk abin da ya shafi, me yake da suna, al'adun jahiliya ne, tunanin jahiliya, kalmomin jahiliya. Kun gane ai, har kalmomin jahiliya kaka yi amfani da shi. Kaka zo kana maganar musulunci kana gaya mana democracy. Don wasu suna yin haka nan. Za ka ga ana maganar musulunci suna cewa democracy. Ina ruwanmu da democracy? Democracy daga baya aka kawo shi. Wani mutum ko ya sha giya ne, ko kuma yana da rai, ko menene, ko ya farka ne, ko shaidan ya mishi wahayi ya ce wani ga abu democracy. To Allah ya saukar mana democracy ko wani kirasi, ko ma wani irin kirasi ne? Mu abin da Allah ya saukar mana Alkur'ani, ya kuma aiko da annabawa, ya aiko da annabin ƙarshe, shi ya zo da Alkur'ani. Don haka kuma aikin shi da Alkur'ani shine abin da ya zama hujja a kanmu, ba wani abu ba. Akwai abin da Allah shi bai sani ba, akwai abin da shi muna buƙatan shi amma bai san shi ba, don haka bai mana bayani a cikin Alkur'ani ba? Babu. So ba mu buƙatar mu karuma shi da wani abu. Abin takaici zaka gani ko a jamhuriyar musulunci yanzu zaka gani Said yana magana, wasu masu fassara suna cewa democracy, kuma lallai Said bai ce ba. Mun taɓa zuwa taro, muna wajen taron, kuma kuna wajen ko? Wannan taron da muka je, Said ya zo yana magana. Shi yana maganan cewa, in fact, abin da yake faɗi opposite ne ma, yana batun cewa wannan yunkurin da musulmi suka yi a irin su Misra, su abun a lokacin, cewa su yi ne bisa tsarin addini, su yi gwagwarmaya ne na addini, addini ya dawo. To wani da yake fassara, ni na ji a kunne na sai ya ce democracy, kuma lallai Said bai ce democracy ba. Da haka har yanzu akwai wanda suke da wannan matsala. Tun koma wani irin, in dai ka ji an ce abu kirasi, to wani irin system ne. System ne wanda mutum ne ya kirkiro shi. Kun lura da point ina? Shi wannan democracy din mutum ne ya kirkiro shi. To mu Allah ba hujja ne a gare mu ba. To abin da yake cewa a cikin littafin ya ce duk abin da ya shafi jahiliya kada mu yi abin nan. Mu namu ba shine mu, me ake ce ma compromise? Ba shine mu sassauta namu, mu surka namu addinin, mu surka shi da wani abu ba. Namu shine mu bi addinin mu tsantsa yadda Allah Ta'ala ya aiko da shi. Don haka duk wani wasu mutanen da suke son su kira zuwa ga hanyar Allah, dole su yi la'akari da wannan. Kada su yi amfani da kalmomin jahiliya, kada su abin nan, su cakuɗa jahiliya, ballantana ka ce za ka shiga ka gyara. Masu cewa a shiga a gyara. Kun gani, wato dole ka san cewa ba za ka shiga ka gyara ba, hanyar su daban, naka daban. Kai kana kira cewa a zo a bi hanyar Allah, su suna cewa a bi hanyar shaiɗan. Ba kuma za ka shiga nasu hanyar shaiɗan ne ka ce ta nan za ka kawo hanyar addini ba. In ka yi haka nan za ka ɓace hanya. Akwai inda ma ya ce idan ka ɗauki step ɗaya wajen raka jahiliya, to za ka yi, wato step ɗaya, wato tako ɗaya, ka ce bari in ɗan raka su, ya ce to za ka rasa hanyanka, kuma shikenan ka ɓace har abada. Kaman hanya ne, kamar ya ce kaman hanya ne parallel, ko hanya, wato wannan hanya ɗin ga hanya nan, ko kuma in ce hanya ne, wannan ya je nan, wannan ya je nan, ya ma fi kama da haka nan. Hanya ya je nan, hanya ya je nan, ga hanyar jahiliya nan, ga hanyar addini nan. To idan ka ɗauki step ɗaya ka yi haka, kana ƙara tafiya, me ke faruwa? Kana nisa da hanyar addini. Kana ƙara tafiya, kana nisa da hanyar addini. So ba wani raka su da za a yi. Za ka kira ne tsantsa zuwa ga hanyar Allah.
Amma da wahala, ya faɗa ya ce da wahala. Shi yasa ma manzo Allah na cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah aka diran mishi da shi da waɗanda suka yi imani da su, aka yi ta azabtar da su, aka kore su daga ƙasan, aka bi su da yaƙi, aka yi ta bin su da yaƙi, aka azabtar da su. Daga ƙarshe Allah ya zo ya ba su nasara. To kai ma abin da za ka yi kenan, bin wannan tafarkin da manzon Allah ya bi. So muna son mu ji su wayanda suka karanta su gaya mana menene abin da su suka fahimta daga littafin, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kusan summary ɗin ma duka an faɗa, amma abin da na iya fahimta shine duk wanda ya ce zai bi wannan hanyar, idan ka ajiye jahiliya a gefe, yana nufin za ka yi rayuwanka bisa kwata-kwata ba za ka haɗa rayuwanka da na jahiliya period ɗin nan ba. Zai zama ka ɗauki rayuwanka nesa sama da wannan rayuwar, ka ajiye duk wani rayuwa wanda ake yi a baya. Tun da yadda ya yi bayani da jahiliya wancan lokacin da na wannan lokacin da abu ɗaya ne. To amma Alƙur'ani shi ne ya zama kuma in ka ɗauki Alƙur'ani ya zama komi na rayuwarka shi ne kake tafiyar da shi. Kar ya zama kana karanta Alƙur'ani saboda ko jin daɗi ko kuma don neman ilimi. A'a, ka ƙara akan cewa da ka karanta Alƙur'ani to ya zama shi ne hanyarka, shi zai zama kana tafiya a kai. Insha Allah.
To. Akwai wanda suke da wani ƙarin da za ta yi mana? Babu. To alhamdulillah, idan babu an gane kenan ko? To next time za mu karanta ɗaya chapter ɗin. Shine abun nan. Na farkon nan shine The Unique Quranic Generation. Ok, wanda zai biyo baya, bari in gani. Yawwa, second chapter ɗin shine the nature of the Quranic method. Shine second chapter ɗin, The Nature of the Quranic Method. So a yi ƙoƙari a karanta shi so that next 2 weeks idan muka zo, insha Allah za mu cikin wayanda za su za mu dai ce wata ta yi magana, ta yi mana summary kamar yadda amma Fatima ta yi mana, kuma lalle ta yi ƙoƙari don sai kuma ta ma fassara shi. To muna fatan wanda za mu ce ta yi din za ta iya mana wannan aikin, don fassara shi zai taimaki waɗanda ba su jin turancin, wanda ba za su iya ko kuma turancin su bai kai yadda za su gane wannan ba. Kin ga za su gane, tunda aim ɗinmu shine a gane saƙon da ke ciki. Sannan kamar yadda na ce, daga ƙarshe za mu yi compiling ɗin shi a matsayin kamar wani small leaflet haka, ta yadda zai zama yanzu kowa in mutum yana so da Hausa ma zai iya karanta summary ɗin menene ma Sayyid Qutb yake cewa, insha Allah. So The Nature of the Quranic Method shine second chapter da za a karanta, insha Allah. Mun kuma muka gama littafin nan, za mu shiga another littafi, insha Allah.
Maganar hijabi, malama, dama nake so in yi tambaya. Maganar yanzu zan ga mutane, musamman sisters gaskiya, kuma ko kuma 'ya'yanmu da suke tasowa, irin hijabi mara wannan ya yi yawa.
Mara mene?
Irin mara haka ɗin nan. Wannan Yawwa, to gaskiya yanzu yana yawa, 'yan uwa duk an koma ma, mu ma kanmu iyayen duka muna ta sawa.
Mara haɓa, eh.
Kuma na san cewa a da ɗin ana ba a sa hijabi ba yi da haɓa. To yanzu kuma abin ya yi tasiri gaskiya, yaran mu ma gaba ɗaya ma suna so su manta da wannan. Alhali su kuma jahili mutanen gari ma za ka ga suna ɗaukar abin su manno a haka. Amma yaran mu da mu kanmu iyayen, abin yana son kuma ya ga kuma an ce cewa in hijabin nan ba a rufe ba, tana daga cikin al'aura nan ɗin. Shine nake so malama ku mana magana, a yi magana wanda ku za ku ana ɗaukar shi da tasiri ga 'yan uwa cewa in aka Eh, to
Ba lalle ba ne. Ba lalle ba ne. Inda ana ɗauka da tasiri, da an ɗauki maganan malam da tasiri. Lokacin da su wayannan, su 'yan bari-bari suka zo, ba malam ya yi magana ba, kuma an ce har yanzu maganan na yawo a cikin abun nan. Ya yi magana, ya ga sun sa wani lulluɓi mai ado haka, sai ya ce musu, "Wannan menene?" Suka ce wai ai suna kwatanta al'adan bari-bari. Sai ya ce, "To ai ba hijabi ba ne, kun sa hijabi kuma kun ɗauki ado kun ɗora a kai." Har sai ya yi dogon bayani kamar dama abin da To dan Allah in ana jin magana, ai na malam ya fi kamata a fi ji. Kin gane ai, wasu fa ba sa son gaskiya ne fa. Wasu ba su son gaskiya ne, ba kuma yadda ka iya da su. Amma duk da haka za mu fita haƙƙinsu na a ci gaba da tunatarwa. Dan shi hijabi yana da ka'idojin shi ai ko? Cikin ka'idoji, yana da ka'idoji huɗu ne wanda sai ya cika. Ba shi da wani particular style, wani style da za a ce ga style ɗin hijabi. Ya danganta ga irin abin da mutum ya so ya sa. Amma ko me ka sa, dole ya cika waɗannan ka'idojin guda huɗu. Na farko, shi kan shi dole ya zama ba ado ba ne. Abin da za ka yi amfani da ya zama plain, wato ba shi da ado. In fari ne fari, in baƙi ne baƙi, ba shi da ado. Dole ya zama cewa ba shi da abin nan ba ado za ka ɗauka kuma ka rufe jiki. Ba an ce ne mu rufe fatan jikinmu ba, an ce mu rufe abun nan adon ne da muka yi ai shine aka ce kuma mu rufe. Dama ba a ɗauka cewa kana tsirara ba ne, a'a, ana nufin wannan rigan adon da ka sa sai ka ɗauki wani abu kuma ka rufe. Ba za ka bayyana shi, haka ma ai zo a cikin Alkur'ani. Ba za ka bayyana shi ba sai ga wasu wanda aka lissafta su. Su ne kawai za su gani, muharramanka. To kuma kun ga dole ya zama ba ado ba ne, na farko kenan. Dole ya zama cewa yana da faɗin da ba zai nuna abin da kake ɓoyewa ba. Ba za a ga jikinka ba, a ga ƙirjinka, a ga kome naka, shape ɗinka na mace a gan shi. A'a, in ka sa kaman tenti ne kawai za ka yi, ba abin da ake gani. Idan bai cika wannan ka'idan ba, ba hijabi ba ne. Sannan dole ya zama cewa ya rufe ko'ina da ko'ina sai fuskanka kawai da tafin kafan da tafin hannunka kai. Shi ko tafin fuskan ma da tafin hannu in baka je ka maka musu wani abu ba. Idan ka je ka maka a fuskanka, ka je ka sa jambaki ko ka je ka sa irin abubuwan nan da ake sa a zama dodanni ɗin nan, irin ko eyelashes ne ko menene, dole sai ka sa niƙabi ka rufe. Ba zai yi wani ya gani ba, sai muharramanka ne za su ga wannan. Kun ga kenan shi ma ko da aka ce ko a fito da shi, abin da kawai aka yarda wanda ya zo a hadisi shine zobe. Shi wannan ba komi don ya fito zobe. Amma ko warwaron hannu ba za ka leko da shi ba. Ka ce wai ai ma zahara minha, ba shi a cikin ma zahara minha. Kun ga ka'ida na uku kenan ko? To dole kuma ya zama, kada ya zama shara-shara. Abu huɗu dole ya cika wa'annan. Ko da ka samu wani abu plain, wato wani abu ba ado ba ne kuma baƙi ne, amma kuma sai ya zama shara-shara, ka sa shi amma ana ganin komai da ake son a rufe duk gashi nan ana kallo, to bai zama hijabi ba. So ka'idan shi za a bi. Kuma in dai kai imani da Allah wal yawmil akhir, kai imani da gaibi, to za ka yi dan Allah, ba dan malam ne ya ce ba, ba malam ne ya sa dokan ba, Allah ne ya sa dokan. Kuma Allah ne za ka gaya ma, Allah ne zai tambaye ka, ya kuma san me kake yi, ko ka yi a ɓoye ya riga ya sani. To kuma da ya kamata a ce mu muna ma kishi, wato in ka gane me yasa Allah ta'ala ya ce dan a san ku da darajan ku, dan kada a wulaƙanta ku. Ashe kai idan ka yarda ka fito da wani abu na adonka, ka yarda kai wulaƙantacce, ka yarda a wulaƙanta ka. Wanda ya gane ma'anan hijabi, yadda hijabi yake, ba zai taɓa yarda. Wallahi in wani ya ganki ba hijabi sai kin yi kaman zaki mutu dan baƙin ciki. Dan baƙin ciki, dan ka san ma'anan hijabi, ka san cewa shi darajanka ne, kimanka ne. Dan kiman da Allah ya baka shi yasa ya ce ka sa hijabi. Ba kana sa ne dan wani ko dan wani abu ba. To in ka gane ma'anan hijabi har cikin birnin zuciyanka, ba za ka taɓa so wani ya ganka ba da hijabi cikakke ba. Amma wasu kamar suna ɗan jin daɗi ne a gansu ko? Ko? Eh mana, to me zai sa haka nan? Tunda ka san cewa wannan dokan Allah ne, in ka gane fa ma'anan shi, ka san dokan Allah ne, wajibi ne yadda sallah ke wajibi da sauran wajibobi, ka san wajibi ne a kanka. In kuma ka ma gane cewa darajan ka ne, kai ba ka son ya zama kana da daraja ne? In ka san Allah ya daraja ka ne, a san ka kada, yadda Allah ta'ala ce dan a san ku kada a cutar da ku. Dan ko kallo, mugun kallo ma ai cutarwa ne, inda mutum ya gane. In ka san me kake yi, wallahi ba za ka taɓa so wani mugun bawa, wani bican, wani kawai kan titi ya kalle ka da sha'awa ba. To wasu kila suna jin daɗi ne a kalle su da sha'awa. To ai sai karuwa ne zai ji daɗin a kalle shi da sha'awa.
In kana ɗabi'a irin nasu kenan. Ya kamata a ce kai kanka baka son wani ya ganka, sai wa'annan da aka ce an yadda su ganka. Ko ba haka nan ba? So ina ganin ko rashin imanin wannan shine ke kawo wannan sakaci din. Sai ka ga mutum ya sa ko ya ɗauki abu ne ado ya ce wai ya yi hijabi, ko kuma ya riƙa leƙowa da ado, ko kuma ya yi flowers a hannun shi ya fito da shi maza su gani. Kuma na ma ji an ce wasu, maybe opportunity ma in faɗa. Akwai wata sister da ta zo sai ta ga na sa lalle a kumbana, sai ba lalle a nan. Sai ta ce haba dama wai a garinsu wasu sun je suna cewa ai wai ni wai ina sa ina yin ado. Kun san ko wannan ma in ka sa a nan ka sa haka ado ne, tunda in kai ma ko kai kanka ma zaka ga ya baka sha'awa. Wai sai tana kafa hujja su ita tana gaya musu cewa lalle ba na yin haka nan, sai kuma tana kafa hujja da cewa ni ma haka nan nake. Na ce kin ji dama haka nan suke, in suna son, in mutum yana son ya bi son ran shi sai ya ce amma a kadara ma haka nake yi, ba daidai nake yi ba, sai ka bi ni, ni ne na yi addinin. To ba an samu matan annabawa ma da suka yi fanɗararru ba, ba Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani ba? A kaddara haka nake, ko wata 'yar malam tana wannan, sai ka zo ka bi wannan? Bai kamata ka bi ba, tunda lahiranka daban nashi daban. Kil ya ki ji ne ko ba haka ba ne? Ko kuma ta ki ji, ko kuma ni ma na saba ne, in ma da gaske na yi haka nan, balantana ba ma haka nan ba ne. So mutum yana son ya lallace sai ya ƙoƙarin ya kafa hujja da wata, wannan ba zai cire cece ki a lahira ba. Dan wata ta yi ta saba ma Allah, ke kuma kin je kin saba ma Allah, sai ladan ki daban nata daban, zunubin ki daban nata daban. So ba zai shafi kowa ba. So ya kamata a ce ko abun mun damu ne a zuciyarmu, mu kanmu ba mu son wani ya gamu. A gidanmu, a gidajenmu za mu ci ado, adon da sai mutum ya ganka ma zai yi mamaki, ashe haka kake. Amma a waje ka sa hijabinka, in ado ne ki ci a cikin gidanki ko a inda mata ne kawai. Kuma yanzu abun ma yana da haɗari don wannan wayoyin nan, ko da biki ne mata ne kawai. Na taɓa zuwa wani biki, ai mata ne kawai, ko yar abun yar yan uwa ne, amma kuma mata ne kawai, amma tana shigowa, ko da ke ba ma kawai ba, na tuna akwai wasu maza su suke kula da sound, amma kuma sai ta fito ta sa irin wannan wedding gown ne, kuma iyayen suna gani, kuma kowa na gani. To ni aka ce wai in je in yi magana, ni sai da na fara magana kan kayan da ta sa, tunda kada in yi shiru a ce ai ya zama sunna kenan. Sai da na fara sa, na ce wannan wani irin abu ne, dan Allah ku ba ku sani. Tana fitowa ko su wayannan da amawa da mene aka shiga ɗaukan, yanzu hoton zai zama ya je ko ina. Kuma a lahira za ta gaya ma Allah, za su ce ba su sani ba ne, sun sani, take sani ne. To ni ban gane ba, kun ga karatun da muka yi ɗazu ko? Wai imani da gaibi na yana da muhimmanci, imani da lahira yana da muhimmanci. Sai ka ji tsoron Allah, ka san ana rubuta ayyukan Allah ya rubuta yanzu, sai dan Allah ya yafe musu. An rubuta, an san me ka aikata, baka cutan kowa, kana cutan kanka ne. Kuma za ka iya mutuwa. Kuma dan Allah me zaka, ke mace mai daraja, me zai sa ki je kina fito da adonki wani yana gani? Ba ki haji, ke baki damu ba ne wai? Ba ki da daraja ne? Anyway, alaman rashin daraja din kenan. Tunda abin da Allah ya ce, ya ce dan a san ku, dan kada a cutar da ku. Menene cutan a ido? Ba ma wai a sa hannu ba, kuma ba mamaki ma a kai hannu. Tunda in kai shigan banza ka nuna cewa baka da mutunci, wani ya je kai hannu ya taɓe ka, kai ka ja. Kuma ko bai taɓe ka ba ya kalle ka a ido, a lahira ma za a rubuta, za a ce ka yi zina. Sai ka je lahira za ka sha mamaki. Kai baka san ka taɓa yi ba, sai a rubuta a ce ka yi. Me yasa aka ce ka yi zina? Because ka fita ko ka sa turare wani namiji ya ji. Wannan akwai hadisin da ya nuna haka nan. Ka sa turare wani namiji ya ji kamshi daga jikin, sai a rubuta mazinaciya. Dan kin yi zina da wannan mazan da suka ji turare a jikinki, ko kuma abin nan, kin fita kin yi shigan da bai dace ba, ya kalle ki, sai a rubuta kun yi zina. Shi ma yana da laifin ya kalle ki, ke kuma kina da laifin kin fito da jikinki yadda ba ce ki fito da shi ba. So yana da kyau a lura, ba batun wai wani ya ce wani ya ce ba ne. Abun nan, komin maganan da aka faɗa, tun yaushe malam ke ta mana magana kan wannan, tun yaushe muke ta jin wa'azi akan wannan, amma har yanzu rashin imani da gaibi da rashin sani akwai lahira shine ke kawo wannan.
A cikin tambayan ta, she emphasized on haba.
Eh, ni ma ina jira.
So General.
Eh mana, ai na oho, gaskiyan ki ne.
Yauwa, ba a yi pointing tambayanta.
A'a, amma na faɗi fuska, ko da yake kina da gaskiya. To fuska fa a shari'a shine daga nan, daga nan zuwa nan, nan ɗin ma ba wajen gashi, da kuma ga daga nan ba wajen ɗan kunne, daga nan nan ga fuska a shari'a. Sannan kuma kin kyauta ma da kika tuna mu. Sannan nan wajen ko idan ka fito da shi da a sallah ba ma ka da sallah. Kun lura? A sallah ma in ka fito da shi a sallah ba ka da sallah. To a sallah ma kenan, sallan da aka yarda kana iya ado ka yi sallah matuƙar kana inda namiji ba zai ganka ba. To ballantana a waje, hijabin sallah ya fi sauƙi fiye da hijabin wani namiji. Kun lura da point ina? Za ka iya caɓa adonka da hijabi, ba shi yasa irin hijabin nan mai ado na sallah ba, amma shi za ka fita da shi ba za ka fita da shi. Kuma wasu suna kafa hujja su ce wai a talabishin sun ga 'yan Iran. To 'yan Iran su suka yi addini? A'a. Alkur'ani abun nan da bayanan manzon Allah shine addini. Don haka yadda akwai 'yan sakaci a nan, akwai 'yan sakaci a can ma. Don kaga wata daga Iran ta sa ɗan kwali mai ado, tana Press TV, tana abun nan, ta sa duk kirjinta yana nuna, ko ina yana nuna, ba yana nufin shine addini ba. Ita wannan ba mai kula da hijabi ba. In kin haɗu da masu kula da hijabi a nan, zaki ga sosai suke kula da hijabi, ba sa wasa da shi. Amma kamar wannan society da muke ciki ne, in addini ya tabbata yanzu kowa zaka ce kowa ne zai sa hijabi 100%? Ai kin san wani tunda yadda haka yake haka zai yawo da shi, ba zai sa 100% ba. Amma in an gan shi aka ce, oh, ai yanzu wannan inda suke ce ma Najeriya nan yanzu ya zama, zai zama wata suna ne da ba Allah ya kiyashe mu Najeriya. To sai in aka ce yanzu wannan wajen fa ya zama jamhuriyar musulunci, amma sai aka ga wata ko ta sa wani irin shiga a ƙasan, sai a ce wai shine addini. It doesn't mean shine addini. Kuma it doesn't mean cewa in yanzu addini ya tabbata kowa zai zama bawan Allah na gari. Sai a wayi gari kowa ya zama mala'ika ko ya zama bawan Allah na gari. Wasu suna nan, sai dai a fi ƙarfin su ne su kasa fitowa da miyagun abubuwan su a sarari. So wayanda kuke gani a talabishin ko abu ba yana nufin su ne abun koyi a gare mu ba. Ko da ka ga an je ganin Sayyid, a wajen ganin Sayyid in ka ga irin wa'annan, ba yana nufin masu kula da hijabi ba ne. Amma mai kula da hijabi zaka ga sosai ya wayannan ka'idojin da aka faɗa sun cika shi. Kun lura ai? So kun ga a sallah ma an ce kaka fito da haɓa, in ka fito da shi baka da sallah. To ballantana a ganin ajnabi, ai ganin ajnabi ya ma fi muni, ko ba haka nan ba? To kun gani, tunda ku a sallah ba yadda ka fito da shi ba, ba za ka fito da shi kuma a ganin ajnabi ba. So it's good da kika tuna mu. Lalle ban yi magana kan wannan ba. A'a, to amma ai akwai wayanda suka taba cewa yanzu a je a tambayi duk nan. Akwai lokacin da wata ta zo tana ma, ba ma wata ba, wata yarinya ne a gidanmu, tana, ba zan faɗi sunanta ba don rufa mata asiri, tana ta mun gardama har da cewa malam ne ya ce wai kana iya fitowa. Na ce kwata kwata muna ma tsare, sai na sa yarinyar nan na buga mata, na ce ki je. Ta ce akwai wajen malamai a haramin Imam Rida inda kowane mazhaba kake so, kowane malami kai kake son ka ji fatawan shi za su baka. Na ce ku je ku tambaya haɓa da wato wai akwai cikin malami akwai wanda suka ce a fito da haɓa ko a sallah ko a abun nan. Ta je ta tambaya, suka tambaye ce a bisa fatawan wane? Ta ce a bisa fatawan Imam Khomeini da kuma Sayyid Khamenei. To shikenan, sai suka ce mata ma a bisa fatawan duka malaman ma ba inda aka ce ka fito da haɓa. Kun lura ai ko? So wannan magana ban san kawai wannan yarinyar ne ma ta yada magana a cikin gari ba. Yanzu ya zama cewa yan uwa suna wai an wai malam ya shi ma malam da aka ce ya ce haka, mun tambaye shi, wai kai ka ce a fito da haɓa a waje amma a sallah kada a fito da shi? Sai ce yaushe ya faɗi haka nan? Kun lura da point ɗina? Don haka ku lura mana, ai sense za a yi amfani da. Sallah an yadda ka sa hijabi mai ado ka yi sallah matuƙar wani ba zai ganka ba. Amma which means cewa amma a waje an yadda ka sa hijabi mai ado? Kin san ba a yadda ba ko? Dan hijabin kuma sannan a sallah ba sai ka rufe kafanka ba. That is another point. A socks ɗin nan ba sai ka sa ba in kana sallah. To kun ga wato hijabin sallah ya fi sauƙi ko? To na ajinabi, na ganin ajinabi ya fi muni, ya fi tsanani kai ko?
To ya za a yi a ce kuma wai ka rufe a sallah, in ya fito ba ka da sallah, amma kuma wani namiji zai iya gani? Kuma sau da yawa masu barin nan ko za ki ga wani lokaci sai ka yi ta ce musu nan fa wuyan kuma na nunawa. In dai kana barin nan, nan ƙasan aka ce ka rufe, nan ƙasan shine aka ce ka rufe. So kawai abin da aka yarda shine ko alwala ma, in za ka yi alwala ai zuwa nan ne, ba ce sai ka shiga nan ba, zuwa nan. So abin da ke ma'anan fuska shine aka ce an yadda ka fito da ma'anan fuska, kuma ba za ka fito da ɗan kunne ko kunne ba, daga dai nan zuwa nan. Daga nan in gashin ka na tsirowa ne, kin san wasu gashin su ba su da goshi, gashin su yana da yawa, yana zuwa hannun. To duk daga inda gashin ka ke abun nan, to daga nan za ka rufe, ba a ce ka buɗe ba. So wannan batu, wannan maganan ko wahayin shedan ne suka yada wannan cewa wai kana iya fitowa. An ce a sallah ba za ka fito da shi ba, to ya za a yi ka fito da shi a ganin ajnabi, alhali kafanka an ce ba sai ka rufe ba? Amma yanzu za ka fita ba ka rufe kafa ba, ba za ka fita ba ka rufe. A dama mana, a dama mana, ai duk wannan da aka ce a gida ba wanda zai ganki. Ai ko sa hijabi mai ado sai idan ba wanda zai ganki, amma in dai wani namiji ajnabi zai ganki, ai ba zai yiwu ba. Real hijab zaki sa ko a sallah din. Amma kamar ina cikin ɗaki ba wanda zai shigo mu, kuma kila ba za a ce wani zai shigo ya yi aiki ko wani abu ba, ba sai na sa abun nan ba. In wani zai shigo dole in sa cikakken hijabi ko a cikin ɗaki.
Abin da nake so a ɗan ƙara mun bayani shine kamar ko kusan kwanan haka gaskiya ya faru, kuma program gaskiya ba da na ga an zo daga gurare da dama haka wanda aka yi na Zainabiyu ne kamar ko haka. Yauwa, sai ya zama lokacin sallah yayi, magrib, isha haka yana nan, gashi kuma akan hanya ne haka mutane suna ta kaiwa da dawowa su haka, sai ya zama lokacin sallan nan sai ya zama kamar ko ba a fahimci lokacin sallah bane ko ne, ana ta dai program kuma manya-manya malamai ana ta lakcoci haka, sai ya zama ɗaiɗaiku daga cikin suke cewa ai lokacin sallah ya kuma ba a yi sallah ba. Sai wasu dai haka suna tashi su je su sauke wannan nauyin haka na sallah, kuma gaskiya ga malamai da yawa ana ta programs haka, ba a yi tunanin wannan sallah ba. To malama, idan ka tsinci kanka irin wannan, kana iya saboda ka sauke nauyi ka ɗan yi magana a speaker haka saboda
Sosai, sosai. Ko ina ku yi ta magana, ko ina, ko ina ku yi ta magana dan a daina wannan. Ko ina a rika magana, a cikin social media ne, a wajen taro ne, lokacin sallah yayi ba a tashi ba, a ce a tashi, a yi ta magana. Ni da irin wannan ni zan tashi ne in je in yi sallah na. Ba zan zauna lokacin sallah yayi haka nan kawai a ci gaba da magana ba, ba dalili. Shikenan.
Ko a program of events ya kamata sai
a sa sallah sosai, eh, sosai, eh, sosai. Yanzu ma a fara daga mauludin Sayyida Zahra, sai ya zama an sa break, za a je a yi sallah. Ko me kake yi lokaci a je a yi sallah kawai. In an yi sallah sai a dawo a ci gaba. Eh. Amma ba wanda ya ce, ai ba ma wanda ya ce wai dan za ka yi zuhurain ko za ka yi isha'ain sai ka wai jinkirta sallan. Abin da ake nufi shine in ka yi a lokacin kai gama magaruba, to kana iya yin isha. Abin da aka ce kenan, ka yi a zuhur za ka iya yin la'asar. Ba za ka fara la'asar kafin a zuhur ba. Abin da mikdarin abin da ya ishe ka ka yi a zuhur, bayan ka gama sai ka yi la'asar. In kuma ka gama magaruba sai ka yi isha. Amma ba a cewa aka yi ka ja sallah din kada ka yi akan lokaci ka je ka yi a lokaci, ba inda aka ce haka nan. To. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.